A wancan satin kawai a harkan gini na samu mutane hudu daga America da suke son su bani aiki. Na samu mutum biyu daga UK da suke son su bani aiki su ma, saboda visibility na yana reaching wajajen nan sosai. Sannan kuma client ɗin da na samu na UK har ya tambaye farashi na in pounds, ya yi converting, ya yi komai, an fara arrangement zai baya kawai, kuma duk sai suka dawo suka janye dukansu. Babu ko ɗaya da ya zo bani aiki a wancan satin. Duk na kan sa samu na aiki. Me ke janyo haka? Wannan na ga cikin challenge ɗin da mu real grinders, in na ce real grinders, wanda muke fitowa zahiratin kuma aikin ne muke genuinely don mu tallata kuma mu ni attracting customers globally. Saboda picture, hoton da aka riga aka sanya ma al'umma a idan duniya a kanmu, yawancin mu fraud ne, yan yahoo yahoo ne, kawai za mu zo mu damfara mutane ne da sauransu. Sukan mance mu real grinders gashi mukan fito muna building da fuskar mu, gashi na mukan yi video. Yanzu misali ne, I thought I am very real, I should be real to them, saboda zan fito video, in yi video, in jawabin gini, in ba da professional insight, in ba da ilimin ma da bai kamata in bada ba sai an biya, in yi duk abin da nake. Kuma I have been building na shekaru da yawa ina yin haka, kullum ina fitowa. So da nake gaya ma wani abu kina nake cewa, to ai ni ya ci bai kamata ma ana muka kallon wai dan fraud ko wani dan abin da bai kai. Mutanen da asalin suke yahoo yahoo fiye da abin da kake yi sun yi kodin su damfara mutum. Na shiga tun daga nan na ce na shiga. So wannan gaskiya na daga cikin kalubalen da personally ne kan fuskanta a matsayina na professional da na fito in building brand in a global stance. Amma wannan global image da ake da shi a kanmu mu 'yan Najeriya yana illata mu sosai. In fact, ya mai reaching extent har 'yan cikin gida Najeriya ma wani sai rika tsoron, duk da aikin local na gida Najeriya cajin da za ka yi 100 ne, 200, 300, wani sai ga yana tsoron ya sama kuɗi saboda kan za ka damfare shi ko wani